Assalamu alaikum warahmatullah. A yau za mu kawo muku yanda za ku je ku siyo Ethereum ba tare da an caje ku kuɗi mai yawa ba. A wannan exchanger ana cajen mutum ne ₦300 idan zai yi transfer na Ethereum zuwa wata wallet da yake so ya yi transfer ɗin shi. A har kullum sau da yawan mutane suna tambaya ya ake siyayya ka siyo Ethereum ka tura cikin Trust Wallet ba tare da an caje ka wani kuɗi mai yawa ba. Ba abin da yake damun wani ɗan crypto irin wajen charges na Ethereum. Sau da yawa muna da coins wanda muke so mu yi transfer su. To amma charges na Ethereum yakan hana mu. To a yau wannan channel mai albarka, Special Tutorial About Crypto, ta zo muku da wani sauƙi domin wayan da za ku yi transfer ku je ku siyo Ethereum ba tare da an caje ku charges mai yawa ba. Sau da yawa idan muka je Binance ko wata exchanger, idan za mu siyo Ethereum za mu turo shi, sau da yawa muna gani ana cewa za a caje mu abin da ya kai kusan 20,000 ko 10,000 ko 5,000. To ita wannan exchanger ɗin ta Bikonta ta zo muku da wani sauƙi wajen idan kuna so za ku yi transfer na idan za ku sayi Ethereum, to ba za a caje ku wani kuɗi mai yawa ba kamar yadda zan yi bayani yanzu. Yanzu za mu shiga kai tsaye yadda ake yin siyayya a cikin wannan Bikonta ɗin. To da farko, bayan ka ɗauko wannan exchanger ɗin, ka yi sign up, ka yi komai, kuma ita wannan exchanger ba ta buƙatar wani KYC. Da zarar ka ɗauko ta kawai za ka antaya zuwa yin wasu uzururrukan ka, za ka yi siyayya, ka siyar da dukkan abu da za ka siyo Ethereum ɗinka kamar yadda kake so. To da farko yanzu za mu shiga mu nuna muku yadda za ku yi wannan aiki. Da farko za ka taɓa wannan gurin, ga shi nan guri an rubuta deposit, sai ka taɓa shi kamar haka. Da zarar ya buɗe, to da zarar ya buɗe za ka zaɓi abin da kake so ka turo. Misali kana so ka turo Ethereum. Oh sorry, I'm sorry, I'm sorry, please. Yanzu abin da yake faruwa, ba ma samun damar yin transaction. Ba ma samun damar yin transaction na abun nan. Yanzu misali za mu koma cikin dashboard. To abin da za ka yi, za ka taɓa wannan gurin da muke gani, ga shi nan an rubuta mana Tron. Idan ka taɓa Tron, za ka taɓa receive kamar haka. Ga wani guri nan an rubuta receive Tron. To abin da ya sa muka ce za ka turo Tron ne saboda shi Tron yana da sauƙin caji a duk inda kake so ka yi transfer, guda ɗaya ake ɗauka shi wannan Tron ɗin. Idan misali yanzu kana so ka turo ₦30,000 cikin wannan wallet ɗin, abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa, ga wani guri nan an rubuta copy. To ba abin da za ka yi, za ka taɓa wannan copy ɗin. Idan ka taɓa copy ɗin nan, kamar yadda kake turo dukkan wani coin a cikin exchanger da kake so ka turo, za ka taɓa shi, ka je can za ka sa wallet address ɗin. Idan ka taɓa wannan copy ɗin, already ka ɗauka, sai ka je wallet ɗin da kake so ka turo wannan Tron ɗin. Misali Binance ko cikin Hotbit ko KuCoin ko dukkan wata exchanger da kake so irin su Gate.io. Da ka je can za ka yi pasting ɗin shi wannan contract address ɗin a can, automatic Tron zai zo na ciki. Bayan Tron ya zo, to ita wannan exchanger ɗin a da suna iya supporting ɗin ka turo ₦10,000 ka yi siyayya ka a cikin fitar. To amma yanzu duba da yanayin tashin da Tron ya Ethereum yayi, sai dai ka sai na 20,000 zuwa sama, kamar ₦23,000. To wannan dai duk da haka wani sauƙi ne ya zo mana. To abin da za ka yi bayan ka yi copy ɗin nan, ka je can ka turo Ethereum a Tron ɗinka, to za ka taɓa nan gun, za ka zo cikin dashboard ɗinka. Kamar yadda muke gani zai kawo ka nan gun. A nan gun da kuke gani, gashi nan an rubuta naira a nan gun. Gashi nan a nan za ka ga balance ɗinka. In ka turo Tron ɗin, ba Tron za ka gani ba, automatic zai koma naira ne. Idan ya koma naira, za ku ga wani guri na an rubuta 428. Da zarar ka turo nan za ka ga kuɗinka. Idan 20,000 ka turo ko 30,000, a nan gurin za ka ga balance ɗinka. To abin da za ka yi shine bayan ka turo wannan abu a Tron ɗin, abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa Ethereum. Misali idan kana so za ka tura shi dukkan wata exchanger da kake so ka turo wannan Ethereum ɗin, za ka taɓa kamar haka. Da zarar ya buɗe kamar haka yadda kuke gani, to babu abin da za ka yi, za ka ce send ne. Za ka ce send Ethereum. To wannan gun da kuke gani a nan gun, nan gurin da kuke gani nan, za ka zo ka rubuta amount ɗin da kake so ka tura. Misali muna so mu tura na dubu Tron ɗin, adadin Tron ɗin da za ka tura. A nan gun za ka zo ka copy, ka rubuta wallet address ɗin da kake so ka tura, misali kamar haka. Kun gani, Na sa wallet address ɗin da zan turawa. To abin da za ka yi, za ka rubuta amount ɗin Ethereum ɗin da za ka tura. Misali, za ka tura 0.0 02. To abin da za ka yi na gaba shine za ka danna proceed kamar haka yadda kuke gani, za ka taɓa. To abin da ya sa ba zai kai ni gaba ba yanzu, gashi nan babu, ba ni da balance na wannan Tron ɗin. A cikin Tron ɗin nan za su yi converting ɗin shi already, daman sun yi converting ɗin shi zuwa naira. Za su kai ni step na gaba kamar yanzu yanda za ku gani. Yauwa. Za ka shiga wannan gurin da aka rubuta buy, sai ka taɓa Ethereum. Da zarar ya buɗe, za ka yi taɓa ga wani guri na external, sai ka taɓa shi. Already zai sauka daga Bikwanta, sai kuma ka zo, daman already ka kwafi wallet address ɗinka na Ethereum, sai ka yi pasting ɗin shi a gurin. To ga wani guri nan gurin a inda aka rubuta amount, sai ka rubuta amount ɗin da kake so ka tura. To da farko za ka canja naira ɗin nan ya zama ya koma dollar. To already daman kana da balance ɗinka na 28, a $38, sai ka mai da shi $37 saboda za su ɗau charges. Bayan ka rubuta $37, to za su ɗau charges a cikin wannan $38. Daman balance ɗinka $38 ne. To kamar yadda kuke gani, ka sa wannan wallet address ɗin naka, kana taɓa wannan proceed ɗin zai kawo ka nan gun. Da zarar ka taɓa proceed, za ka sa password ɗinka, pin ɗinka na transfer. Already zai kawo ka nan gun, gashi nan "Buy order submitted successful". To abin da za ka yi, za ka taɓa dashboard. Bayan ka taɓa dashboard, zai kai ka gurin da za ka gani transaction ɗinka ya yi ko bai yi ba. Kamar yadda kuke gani, yanzu za mu shiga gurin da ake ganin transaction ya yi ko bai yi ba. Idan ka shiga gurin kamar yanzu wannan gurin da kuke gani, kana taɓawa zai buɗe ma. Ka tura wannan coin ɗin, ka yi komai. To inda za ka zo ka ga transaction ɗinka ya yi ko bai yi ba, za ka zo ka taɓa ga wani ɓangaren hannunka na hagu can sukurwar sama ɗin nan. Za ga wani layi layi nan guda uku, za ka taɓa shi, sai ka zo gashi nan an rubuta transaction. Za ka zo ka taɓa gurin da aka rubuta transaction. To a nan za ka zo ka ga dukkan wani transaction naka da kai, ga nan success, success. To wannan duk su ne waɗanda suka yi transaction ɗin da muka yi. Gashi nan za ku gani yau, gashi nan shine na farko, 15/10/2021. Kun gani, gashi nan shine description ɗin transaction ɗin da na yi a yau. To idan ma printing ɗin slip za ka yi, gashi nan za ka taɓa wannan gurin da aka rubuta print. To zan ajiye mana link a cikin description na wannan channel insha Allahu. A nan sai ku taɓa shi, automatic zai kai ku gurin da za ku yi rijista da wannan Bikwanta account ɗin. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku dukkan wasu abubuwa waɗanda za su taimake ku, su ƙara muku ilimi da kuma sauƙaƙa muku wajen samun yadda za ku yi rinƙa yin harkoki a cikin wannan sana'a tamu ta cryptocurrency. To a yau ina mai muku albishir, ku ajiye mana comment a comment section, ku rubuta comment a comment section abin da kuke so mu yi muku a nan gaba, kuma bidiyon da kuke so a yi muku a nan gaba insha Allahu. Wannan wani tagomashi ne wanda insha Allahu na ajiye muku a wannan channel ɗin wanda za ku yi domin mu ga abubuwan da kuke so. Insha Allahu sai ku rubuta mana bidiyon da kuke so a yi muku next time. Wanda muka ga sun fi yawa insha Allahu, comment ɗin da muka gani na abin da ake so a yi, to insha Allahu shi za mu ɗauka. Kamar misali mutane su ce a yi musu bidiyo akan abu kaza, to waɗanda suka fi yawa akan wannan a yi musu akan abu kaza, insha Allahu su za mu ɗauka sai mu yi musu bidiyo akan wannan abun. Ku rubuta a cikin comment section na wannan bidiyon. Shi kuma link ɗin bidiyo wannan exchanger ɗin za mu ajiye muku shi ma a cikin description na wannan bidiyo insha Allahu. Kar ku manta ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo ɗin ga 'yan uwanku domin su ma su amfana da irin abubuwan da muke yi na wannan bidiyo ɗin insha Allahu. Kar a manta a danna mana subscription, a danna mana alamar ƙararrawa, a danna mana liking. Saboda idan kuka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo zai isar muku cikin gaggawa insha Allah.